Huɗubar mu tana magana akan hatsari da suke fuskantar matasa a lokacin wannan siyasa. Akwai hatsarurruka iri daban-daban waɗanda suke fuskantar matasa. Kafin mu fassara huɗubar, duk da muna ganin garin a rikice da hadiri. Akwai magana da ake ta yi ta ba da gudumawar jini don marasa lafiya ga waɗanda suke da halin su ba da gudumawa, yana da kyawu wato a taimaka. Kuma dama abin da fuqaha'u, duk da dai ba huɗu ba za mu yi a kansa ba, abin da fuqaha'u suka gani za ka iya ba da tabarru na jini domin shi ba gaba ba ne. Abin da malamai suka samu saɓani a kansa ma shine a cire gabar jikinka a samu wani, wannan shine malamai suke da saɓani, kuma ba fiqhul a'zar za mu karanta ba don ba babin sa ba ne. Saboda haka taimakon jini za a iya ba da shi, wannan babu wata matsala tsakanin musulmai, sai dai kawai ba su ba da halaccin a sai da jini ba kuma. Wannan kuma shine matsala da za a fuskanta. Ba su yarda a sayar da jini ba, amma sun yarda za a ba da gudumawarsa. Wannan shine abin da ya kamata. Ba ma kai mara lafiya watakila a matsa maka asibiti sai ka siya, in ka siya sun ce ka siya don ceton ran wani ne, suna ganin larura ta halatta maka. Amma mai shi ya zo ya tatse ya cika kwalba ya sayar, wannan bai halatta ba, sai dai ba da kyauta. Wannan ba matsala ce wacce ya kamata lokaci take buƙata, amma saboda sun yi magana cewa ayi magana shi yasa muka yi magana. Mutum zai iya zuwa ya ba da gudunmawa amma ba ya sayar ba. Wannan ita ce ka'ida. Wannan kuma ana buƙata to sai wani lokaci ma samu time da za mu yi karatu a kansa. Yana buƙatar babi mai tsawon gaske, yana son lokaci. Na biyu shine mun sha magana akan wannan maganar hatsarin bypass ɗin nan ko wannan hanya. Wannan matsala ce babba, gwamnatoci da yawa mun kiraye su amma ba su amsa ba. Mun yi kira, mun yi kira da yawa akan wannan, saboda ana asarar rayuka. Rai ɗaya fa duka ya fi wannan dukiyar da ake kallo ake samu a wannan. Kuma abin da zai baka takaici, gashi jinin mutane ya zuba sun mutu, amma abin da zai baka takaici wai sai ga matan aure daga cikin gida suna fitowa da wai suna taron mai. Ni ban san wace irin al'umma ce da ba ta da tausayi, ba mu da kan gado ne. Ana neman ceton rai, su kuma suna neman ya za a yi su tsiyaya, wanda inda wuta zai tashi su ma mutuwa za su. Kwaɗayi malam da san banza a cikin wannan al'umma, Allah sauke. Sai za ga masallaci a cike, misali da za ka zo da goro, mutum ya shekara 40 yana cin goro, amma sai ya taso daga can wai sai an bashi. Shekara 40 kana cin goro, amma dan an zo za a raba a wajen ɗaurin aure sai ga ana faman wawa saboda tsabar haɗama malam. Ina za mu je ne, me za mu yi da duniyar nan? Me za a yi da wannan duniyar? Ka ga wani yana ban samu ba sai ya taso yana ƙoƙarin wawar goro, shekara 40 kuma yana cin goro. Haba. La so. Na uku shine maganar katin zaɓe. Jama'a, kamar yadda na sha gaya muku cewa ba mu da gwani fa sai Allah. Amma zai iya yiwuwa fa Allah ya fitar da gwani. Dan ba dole ba ne duk tsare-tsaren da aka yi ɗin nan shi Allah ya zartar da shi. Allah zai ga dama zai rusa shi, kuma zai kawo hanya. Saboda haka ka yanka ka ajiye ya zama maka wukar gini. Ko? Ai da yawa malamai suna da karatu ba ya ba su da shi ba, amma sun shiga jami'a dan kawai certificate din ya zama wukar gindi, an taba su fito da shi. Amma wani malamin da yake zuwa gaban wani dokta ma ya zauna ya fi ƙarfin wannan doktan, ya fi ƙarfin farfesan ma. Amma saboda larura ce kawai wukar gindi ne ka riƙe, don wata rana in ta zo sai ka fito da ita. To ba ka da katin ba ka yanka ba, ka riƙe shi. Ba cewa aka yi dole dan ka yanka sai ka yi zaɓen ba tukunna. Amma dai ka yanka ya zamanto cewa kana da shi wukar gindi ne. Don ba mamaki wani na kusa da kai wanda ka san alherinsa kuma Allah ya yi masa, ko? Zai iya yiwa. Tunda mu addu'ar mu shine yanzu ba mu da gwani dai. Allah shine gwani. Kowa ya miƙa ma Allah ya ce Allah ya kawo wanda zai fitar da ƙasar. Kuma wannan canjin duka Allah zai iya yin sa. Ko kuna tsammanin ba zai yi ba? Shi ba Allah ba hukumar zaɓe ba ne, dare ɗaya wallahi zai canza. Ko ba shi ba ne ne? Saboda haka ka je ka yanka ka ajiye ya zame maka wukar gindi. Na huɗu shine ku yi haƙuri don garin akwai hadiri, shaye-shaye.
Akwai ranar shaye-shaye wadda sun aika mun takarda, to ni na yi tsammanin ma yau ne, sun ce ai huɗu ba akan shaye-shaye. To na gama shiri sai na kira su, suka ce ba wannan satin ba. Saboda haka dai ko ba komai, shaye-shayen nan su ne babbar illa, domin babu wata al'umma da za ta ci gaba da shaye-shaye. To duk da haka dai sai muka summarizing ɗin wasu abubuwa, domin yawanci matasa ne ai masu shaye-shaye. Shi yasa sai muka ba da sunan hudubar hatsarin da matasa ke fuskanta. Matasa suna da hatsarurruka a gabansu, musamman irin matasanmu na nan, hususan ma arewacin nan. Matashi ya shekara 20 da wani abu, amma bai da addini, bai da ilimi, bai da sana'ar komai. Kaga ai tayan bom ne kawai ake jira. Shi yasa in an yi ihu sai ga sun fito kawai, yanzu sai su kakkare abubuwa. Kuma su suka fi ƙarfin fisga da wuri, kuma su ne suka fi gajeren tunani, kuma su suka fi sauran karkata, yanzu za su karkata akan abu. Shi yasa da 'yan siyasa za su ji tausayin al'umma irin yadda matasan nan suke bin su, da su tsaya su hana su shan ƙwaya, kuma su tsaya su nema musu aiki, kuma su tsaya su sama musu sana'a, kuma su sa su a karatu. Da za su yi wannan da sun kyauta. Dan matasan ƙasar nan idan suka samu abu uku suna tare da shi, kowa ma ya je, addini ya ratsa su, ilimi suna da shi, sana'a suna yi, ai ba wani mai zuwa ya tayar maka da wani hankali. To amma duka guda uku nan babu su, guda ukun duka babu su. Kuma mun sha faɗa ma gwamnatoci, amma sun yi watsi da al'amarin. Sun yi watsi da al'amarin. Mu kullum in mun yi magana, ko dai a ce ‘yan ra'ayin riƙau suna da zazzafan ra'ayi. Wani lokacin musamman ma ni kan cewa ake musifaffe ne, ya cika musifa. To ba dan daidai na gaya maka ba, ko ma me zaka kira ni. Wani lokacin kuma su rataya mana gardawa ne, ‘yan karatun Arabiya. Amma dai in na faɗi saman bakwai haka take, kuma in na faɗi maka kabari haka yake, in na ba da labarin aljanna kuma haka yake, idan na ba da labarin wuta haka zaka samu. Kai da ba gardin ba, wani labari zaka bayar ka rantse da Allah ba ka fara a kansa? Ni da zan iya rantsewa da Allah akan abin da duk na faɗa wallahi haka yake, kuma har saman bakwai ka tafi haka yake. Kai kuma me zaka faɗa? So naka ra'ayoyi ne, ni kuma nawa gaskiya ne. Dole a gaya ma gaskiya, wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka matasan nan sai an kula da su. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa girman ni'imarsa da gwaggwaɓan sakamako da kyautatawarsa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah, mai taimakon mu kuma mai tsare a waliyansa bayansa na gari. Sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, kuma zaɓaɓɓen halittarsa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zaɓaɓɓe daga cikin ma annabawan. Allah ka yi tsira da aminci da albarka da kambamawa a bisa bawanka kuma manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da farko da jin tsoron shi Allah Tabaraka wa ta'ala da yi masa da'a, domin dukkan wanda ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa mafita, kuma Allah zai wato zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda duk ya dogara da Allah, to Allah din ya isan masa. Allah yana kaiwa matuƙa cikin al'amuransa. Ya ku musulmai, hakika rayuwar mutum ita ce ɗan wani lokaci da yake gamawa a cikin wannan duniya mai ƙarewa, daga ranar haifuwar shi zuwa da ranar da zai mutu, wannan ɗan wani lokaci ne da yake ƙarewa. Waɗannan al'amura na rayuwa Allah ya karkasa su zuwa ga matakai iri daban-daban, waɗanda matakan sun saba ma juna bisa juna. Daga cikinsu akwai wanda yake kasancewa ɗan adam ɗin ya kasance mai ƙarfi, daga ciki kuma akwai wanda yake kasancewa mai rauni. Daga cikin matakan rayuwa akwai lokacin da ɗan adam ke kasancewa tsakanin rauni da ƙarfi. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, ya ce Allah wanda ya halitta ku, ya halicce ku daga rauni da wani ruwa mai rauni, sannan kuma ɗan adam ya fito duniya baya iya kallo, baya iya ɗaga hannunsa, baya iya tafiya saboda rauni. Sa'annan bayan wannan raunin sai na bashi ƙarfi ya zamanto matashi wanda zai iya gudu ya shiga ko'ina, zai iya ɗaukan duk abin da zai ɗauka. Bayan wannan ƙarfi kuma sai na sake dawo da shi mai rauni, tsoho mai furfura.
Allah ya ce haka nake ganin dama ta in halatta abin da na ga dama, domin ni ne masani kuma mai iko, ba wanda ya isa ya hana ni, in ji Allah. Babu shakka malamai sun raba rayuwar ɗan adam matashi wato gida kamar guda biyar. Matakin farko shine marhalar yarinta, da zai yi wasan ƙasa, zai fada cikin ruwa, zai yi dukkan abin da bai kamata da shi ba. Wannan ko yana faruwa ne daga lokacin haihuwa zuwa lokacin da zai balaga. Mataki na biyu shine daga balagarsa, ita ce marhala ta samartaka, wanda ita kuma tana farawa ne daga balaga zuwa shekara 40. Mataki na uku shine daga shekara 40 zai shiga mataka ta kwarijantaka, wanda ba za a ce mishi tsoho ba kuma ba za a ce mashi yaro ba. Wannan rayuwa tana farawa ne daga shekara 40 ko ƙasa da shekara 40 zuwa cikar shekara 50. Sai marhala ta huɗu, ita ce marhalar da za ta fara daga nan, ita ce marhala ta tsufa, wato matakin tsufa. Tana farawa ne daga shekara 50 zuwa cikar shekara 70. To sai mataki na ƙarshe shi da na biyar, wanda daga matakin tsufa shikenan zai fara zuwa 70 kuma zuwa ƙarshen rayuwa, wanda daga nan ne za a raka shi zuwa lahira, ko da ma ya kai wannan lokacin kenan. Babu shakku a cikin wannan matakai guda biyar da muka ambata, kowace lahaza ko kuma kowace ƙiftawar idanu da take wucewa, ko kowane irin seconds da yake wucewa a wannan lokacin, musulunci yana kula da wannan lokacin wani lokaci da mai tsada. Ko dai ka shuka ma kanka alheri a duniya da lahira, ko kuma ka shuka ma kanka alheri ya tsaya a duniya kaɗai bai je lahira ba, ko kuma ka shuka ma kanka sharri a duniya har zuwa lahira. Waɗannan matakai guda biyar haka ɗan adam yake shanye su, kuma ba sa dawowa kuma ba sa canzuwa. Idan suka riga suka wuce ba za su canzu ba, sun wuce kenan. Sannan kuma ba dama a je a yi ribas a dawo da su, ba za su dawo ba, sun wuce kenan. Shi yasa wani mai magana yake cewa ina tuna lokutan yarintakata da nake wasan ƙasa sun wuce har abada, har abada, ya ce ba za su dawo zuwa gare ni ba. Don haka babu wani wanda zai dawo yaro a cikin mu nan gaba, ya riga ya wuce. In ka ci riba ka ci riba, ba za su canzu ba kuma ba za su dawo ba. Wani mai magana yana cewa bugawar zuciyarka kowace bugawa ɗaya da take tana gaya maka ne cewa fa lalle rayuwa tana wuce maka ne, domin kowane bugawar zuciya da ta buga to ba zai dawo ba, ya tafi kenan. Daga cikin aikin da Allah ya sa ta, to ta gama guda ɗaya. Idan ta na biyu sun tafi kenan, ba za su dawo ba. Ya kai matashi, mai ka tanada a cikin wannan rayuwa? Ka tanadi bin 'yan siyasa kawai kana ihu? Ka tanadi biyayyar shaye-shaye? Ka tanadi rashin addini? Ka tanadi rashin ilimi? Ina ne makomarka kuma yaya ƙarshen ka zai zama? Ya kamata cikin waɗannan matakai guda biyar da muka ambata, ka zamanto mai ilimi, ka zamanto mai addini, ka zamanto mai sana'a. Ka ɗaga karan kanka da kanka tun kafin ka ɗaga ambatan kanka da darajarka tun kafin lokaci ya ƙure maka. Babu shakka ɗaga ambatan ɗan adam da kansa yake nema ma kansa. Baka kwanciya kana bacci, baka kwanciya baka aikin komai, baka kwanciya baka addini, baka kwanciya baka ilimi, baka yi kazar-kazar ba, ka yi tsammanin sunanka zai ɗaukaka ko za ka ci nasara a wannan duniya. Ya kai matashi, bin 'yan siyasa da jikin motoci da shaye-shayen solution da kayan shaye-shaye, wannan duka ba zai fitar da kai ba. Dole ne ka sani mafi hatsari da kake ciki shine matakan wannan rayuwa a yanzu da kake ciki. A yanzu ya kamata ka gina ma kanka rayuwa kana mataki na ɗaya ko mataki na biyu. Amma idan har ka kai mataki na biyar ko mataki na huɗu baka tanada ma kanka ba, to babu shakka ka wuce 50, babu mai ɗaukan ka koyon sana'a, da wuya kuma wani ya koya maka, da wuya kuma a lokacin ka tuba daga zunuban da ka saba yi kana ɗan shekara 18, yanzu a ce ka daina su. Da haka daga nan rayuwarka ta susuce kuma ka lalace, ka zamanto duniya babu ita, sannan kuma lahirar babu ita. Wannan marhala ta shabantaka ta samartaka lalle ne ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ita. Shugaban masu wa'azi shine Shaykhul Faqih, wanda ake kiransa Ibnul Jauzi, Allah ya masa rahama, yana cewa wannan matakala da kake kai matashi a wannan lokaci ita ce matakala mafi girma, mafi ƙarfi. A wannan lokacin ne ya kamata ka yaƙi ranka, Ka yaƙi son zuciyarka, ka daina shaye-shaye, ka kama ilmi, ka kama addini, ka nemi sana'a. A wannan lokaci kada ka bari shedan ya rinjaye ka, domin kana 20 idan shedan ya rinjaye ka, ka cika 20 baka tuba ba, ka haura ka kai 50, zai yi wahala kuma dawowarka cikin aiki nagartacce. Dole ne ka kiyaye wannan lokaci, domin a wannan lokacin ne ake iya samun yardar Ubangiji ya kai matashi. Kuma a jinkirin da za ka yi ne a wannan lokacin, hasara dawwaman ma za ta iya dawwamuwa maka, ita ce za ka yi asarar duniya kuma za ka yi asarar lahira. Ka fa sani ba za ka iya gyara kurakuranka ba sai ka yi haƙuri. A lokacin da ka yi haƙuri ne Allah sai ya maka kirari cikin masu haƙuri. Kamar yadda Allah ya yi kirari akan ɗaya daga cikin masu haƙurin gaske, wanda kuma saurayi ne kuma annabi, shine Annabi Yusuf mai gaskiya. A lokacin da ya saba ma son zuciyarsa, ya kasance al'amarinsa ya zamanto babba. A lokacin da wata mata ta nemi ya amfani da ita, yana matashi kyakkyawa, ya yi haƙuri, ya kasa yin wannan aiki, ya dubi girman Ubangiji. Qur'ani ya sauka yake karanta labarinsa har yau, har gobe, har jibi, har baya, saboda haƙurin da ya yi. Da ya yi kasassaɓa misali, ya yi garaje minti 10 na wancan lokacin ya ɓata su a rayuwarsa, da ya yi da damar da har abada ba za a iya mantawa da ita ba. Saboda haka ka sani ya kai matashi, dole sai ka yi haƙuri da ayyukan sha'awa, da ayyukan son zuciya, sai ka danna zuciyarka, ka yi haƙuri ka bi Allah, ka yi haƙuri ka yi ilimi, ka yi haƙuri ka yi sana'a. Da wannan ne za ka ɗaga matsayinka a wannan duniyar, kuma da wannan ne za ka ɗaga matsayinka a gobe lahira. Babu shakka idan ka samu kuskure ka saba ma son, wato ka samu kuskure ka saba ma Allah, ka saba ma manzon Allah, kuma ka bi son zuciyarka, to za ta halakar da kai. Da za ka yi kuskure ka yi mawafaka ka samu dacewa ka saba ma son zuciyarka, ka koma ga waɗancan abubuwa da muka ambata na ilimi da addini da sana'a da kuma hali nagartattu, da za ka ga yadda za ka kasance a cikin al'umma, da kuma za ka ga irin ɗaukakar da Allah zai yi maka tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, yayin da matakin samartaka yake da mataki na iyaka a wajen hatsari, yake da hatsarin gaske, sai kuma gashi girman lada da ya zo na waɗanda suka kiyaye wannan lokaci ɗin, da kuma samun lada mai girma ga waɗanda duk suka yi haƙuri kuma suka yi ma Allah ɗa'a. Idan muka tsaya za mu kalli cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni cewa a tsaya a bisa dokokinsa kada a keta masa, a kuma tuba idan an yi aikin zunubi a koma gare shi. Ya zo cikin hadisin manzon Allah wanda yake nuna mana cewa duk saurayin da ya yi ƙoƙari ya saba ma son zuciyarsa, ya yi haƙuri akan bin Allah, ya yi abin da duk ya kamata ya yi, manzon Allah ya ce Allah zai masa inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwan wannan al'arshi. Wannan shine saurayi da ya rayu cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin kuwa dukkan abubuwan da suke jan ɗan adam ya zama mai sabon Allah da san sha'awa da san girma da ɗaukaka suna tabbatuwa ne a cikin zuciyar matashi. Amma a lokacin da ya saba ma waɗannan abubuwa ya koma zuwa ga Allah, to babu shakka sakamakonsa zai zamanto mai girma, sakamakonsa zai zamanto abin ɗaukaka, kuma Allah zai inuwantar da shi a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Ya ku matasa, ku sani ku ne abun dogaron wannan al'umma, kuma ku ne burin wannan al'umma, kuma ku ne mafutun wannan al'umma, kuma ku ne sababin ƙarfin wannan al'umma. Babu wata al'umma daga cikin al'ummomi da suka gabata waɗanda gininta da ɗaukaka ta ya kasance bai dogara da matasa ba. Babu shakka daular da ta gabata da ci gabanta da bunƙasarta dukkan da ta tsaya ne akan diga-digan su matasa. Wannan ɓangare yana da muhimmanci ƙwarai, gwamnati ta shiga, malamai su shiga, iyaye su shiga, domin dawo da matasa akan abin da ya kamata domin samun ci gaban wannan ƙasa da kuma ɗaukakarta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa sai kun yi sannan zan yi, in kun canza zan canza. Saboda haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari to suna da aljanna madaukakiya wanda ƙorama take gudana a ƙarƙashinta. Waɗanda suka kafirta burin su jin daɗi su ci kamar yadda dabbobi suke ci. Allah ya ce wuta ita ce makomarsu. Wanne ne mazaɓarka ya kai matashi? Samun aljanna madaukakiya ko kuma ci da sha'awar duniya ka zama kamar dabba wuta ta zamanto makomarka? Menene mazaɓarka? Kowane bawa ya yi kallo ko kuma kowane matashi ya duba ya gani cikin menene zai koma da abin da zai ɗaukaka darajarsa. Babu shakka idan ka yi kuskure a baya, yi ƙoƙari ka gyara, domin dukkan wanda ya kuskure ya gyara to zai riski daraja da karɓar tuba a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala.
Rufe idanuwanka da dukkan sha'awarka daga dukkan abin da zai halakar da kai da kuma dukkan abin da ba zai taimake ka ba. Domin Qur'ani ya ce a gaya wa masu imani su rufe idanuwansu, su kiyaye farjojinsu, wannan shi ne yafi tsarki a gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala mai ba su labari ne da abubuwan da suke aikatawa. Ya kasance da yawa daga cikin tsofaffi waɗanda suke kuka da halayen ‘'ya'yansu ko kuma suke kuka da irin halin da suka shiga a wannan rayuwa. Babu shakka suna kuka sun tozarta rayuwarsu ta matasa ba su yi karatu ba, sun tozarta rayuwarsu ba su nemi kuɗi ba, sun tozarta rayuwarsu ba su yi wani aiki ba. A yanzu za ka samu tsofaffi da yawa da suke kuka. Wannan ya kamata ya zamance maka faɗakarwa kai matashi, kada ka dawo irin wancan tsoho da ya shekara 70 bai da ilimi, bai da sana'a, bai da abin da zai ciyar da iyalansa, kuma ya zamanto taɓaɓɓe ko alwala da sallah bai iya ba. Kada ka zamanto cikin irin waɗannan. Babu shakka idan ka zamanto haka za ka yi kuka irin yadda shi yake kuka a yanzu. Ibn al-Qayyim yana cewa mutane dai nau'i uku ne. Ko dai wanda rayuwarsa ta yi tsawo ya yawaita aikin alheri, wannan babu shakka alheri ya dawwama gare shi kuma zai zamanto cikin masu rabauta. Ko kuma dai wanda ya cuɗanya munanan ayyuka, ya yawanta su kuma ya karanta kyakkyawan aiki, wannan ko ya shige cikin masu asara. Ko kuma wanda ya zamanto ma gaba ɗaya shi ba shi da aikin baya aikatawa sai sako ya sa a gaba, wannan ko ya kasance cikin halakakku. Kai matashi duba kanka, cikin wani ɓangare za ka sa kanka yanzu, cikin na farko ko cikin na biyu taɓaɓɓe mai asara, ko kuma cikin na uku wanda ya zamanto halakakke, wanda ya bar duniya bai da tarihin komai ba kuma abin da ya dasa, sannan ya tafi da ayyukan zunubansa, ya zamanto halakakke a gaban shi Allah. Babu shakka kai tunani ya kai matashi. Ya kuma matasa, duk wanda ya kuskure a rayuwa to ya sake dubawa. Shin a yanzu da kake shaye-shaye kana jin daɗi? Shin idan an sha daɗi ake ji? Shin me kake samu a cikin abubuwan da kake aikatawa? Shin ma babu wani abin da ya rage maka face bakin ciki da takaici da kuma nadama wanda za ta same ka a nan gaba? Babu shakka zuciyarka ta mutu kuma za ta yi raɗaɗin zogin karɓar azaba a gobe kiyama. Magabata sun kasance suna cewa, na yi buri, ɗaya daga cikin matasa yake cewa ina burin da za a yanke hannaye na kakaf, a yanke ƙafafuwa na, sannan a yi mun afuwa akan zunuban da na aikata ina matashi, wallahi da zan rera jin daɗi kuma na buɗa saboda jin daɗi, domin Allah ya karɓi tubata. Kai matashi da kake shaye-shaye, kai matashi da kake sace-sace, kai matashi da kake fade, kai matashi da baka da ilimi, kai matashi da baka da sana'a, kai matashi da baka da addini, kai matashi da baka da makoma a yanzu, kana bin wani cikin bakar mota kana cewa sai an yi, ai an yi, tunda dai baka da ilimi, tunda dai baka da addini, tunda dai baka da sana'a, ai an yi. Me kake jiran kuma ayi? Ya kamata ka koma cikin hankalinka ka yi tunani, domin babu shakka rayuwa tana tafiya, kuma babu shakka da kai take tafiya, kuma idan ba kai ba ne yau to kai ne gobe. Shi yasa wani mai magana yake cewa ya kai matashi ko ya ku matasa, ka rayu duk inda kake so, in iskanci za ka yi kai tai, ba za ka cuci kowa ba, kanka za ka cuta. Yana cewa domin za ka mutu, ka rayu da yadda ka ga dama za ka mutu, ka so abin da duk kake son so za ka rabu da shi nan gaba kaɗan, ka yi aikin duk abin da ka ga dama ka aikata, domin za a sakan ka maka da shi. Yadda kake haka za a maka, yadda ka yi haka kuma za a maka. To yau manzo Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi tsira a wannan manzo sallallahu alaihi wasallama, ka yi albarka ga wannan manzo kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa, domin babu shakka Allah kai ne abin wato jinjina kuma kai ne abin yabo. Allah muna roƙonka ka gafarta wa musulmai maza muminai da kuma muminai mata musulmai, ka gafarta ma dukkan musulmai maza da mata, rayayyu da matattu. Ya Allah kai mai ji ne kuma makusanci kuma mai amsa addu'ar masu addu'a ne. Allah ka buwayar da wannan musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da waɗanda suke kafirai, ka halakar da waɗanda suke maƙiyanka maƙiyan addini, ka sanya wannan gari da wannan ƙasa ta zamanto amintacciya, ta zamanto wadatacciya da sauran dukkan ƙasashe da garuruwan musulmai gaba ɗaya. Allah ka karɓi shahidanmu da suka mutu mazansu da matansu gaba ɗayansu gaba ɗaya. Ya Allah ka yi mana gafara, Allah ka gafarta wa muminai, Allah ka gafarta wa muminai mata, Allah ka gafarta wa musulmai maza, Allah ka gafarta wa musulmai mata, rayayyu da matattu. Allah muna roƙo ka ba mu zukatanmu tsoronka, Allah ka cusa mu rayukanmu tsoronka, Allah ka cusa mu zukatanmu tsoronka, Allah ka tsarkake ta daga dukkan shirka ko bid'a ko kafirci ko munafurci, domin kai ne mafificin mai tsarkake zukata, kai ne majibincin zukatanmu ya Allah.
Kuma kai ne ubangijinta. Ya Allah, ka karɓi tubanmu. Ya Allah, ka wanke mana zunubanmu. Ya Allah, ka amsa addu'armu. Ya Allah, ka tabbatar da hujjojinmu. Ya Allah, ka tabbatar da harsunanmu akan gaskiya. Ya Allah, ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Ya Allah, ka suturta tsiraicinmu. Ya Allah, ka amintar da mu daga tsoron da muke ciki. Ya Allah, ka wanke mu da ruwan rahama da kankara da sanyi na rahamarka ya Allah. Ya Allah, ka so imani a gare mu. Ya Allah, ka ƙawata imani cikin zukatanmu. Ya Allah, ka kiye mana kafirci a cikin zukatanmu da fasikanci da aikin sabo. Ya Allah, ka sanya mu cikin shiryayyu. Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu. Allah, ka yi rahama ga matattunmu. Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu. Allah, ka yi rahama ga matattunmu. Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu. Allah, ka yi rahama ga matattunmu ya ubangijin talikai. Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka ya Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a duniya. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a lahira. Allah, ka tseratar da mu azabar wuta. Allah, ka yi salati wa manzanka sallallahu alaihi wa sallam. Ibadallah, qumu.